Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Yanzu haka kotu ta aike da mai kemis ɗin nan da ake zarginsa da sanadiyar mutuwar wata yarinya zuwa gidan kurkuku ya fara cin gabza.
Muka samu labarin su dai sun ƙara ɓulla a asibitin Murtala domin yunƙurin lalata binciken 'yan sanda.
Wasu ɓata garin matasa sun ƙona ofishin 'yan bijilanti tare da kwashe kaya masu amfani da yunifom ɗin aikinsu. Ana zargin wani matashi da lalata kayan wata makarantar Islamiyya da ƙimar kuɗinsu ya kai naira miliyan 21.
Da sarki da gwamna da mutane wanda suna kula da education.
Ɗakin ɗin da aka yi ma ya fara ɓamɓarowa, ana ganin ma rodin da aka sa abin nan.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin Duniya Rumfar Kara. To barkanmu, jama'a masu sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da Radar Ilahu zan gabatar da shi. Idan shirin namu ya fara yaye labulansa da batun wasu da ake zargin 'yan daba ne da suka afka ofishin 'yan bijilanti da ke unguwar Arewa da ke Ƙofar Mazugal a ƙaramar hukumar Dala a birnin Kanon Dabo. Rahotanni na nuni da cewa ɓata garin sun farma ofishin 'yan bijilantin ne a tsakiyar dare tare da cinna masa wuta, wanda hakan ya sanadiyar ƙone wasu mahimman kayayyaki da kuma bayanai na sirri bayan da suka cinna wutar. Haka zalika, ɓata garin matasan sun yi amfani da muggan makamai wajen zuwa ofishin tare da barazanar hallaka wani mutum da suka samu a wajen idan bai ba su haɗin kai ba wajen abin da suka ƙudiri aniyar aiwatarwa. Cikin yanayi mai ban al'ajabi da mamaki yadda matasan suka yi kaca-kaca da dukkan kaya da tebura da lalata tagogi da ƙofofin ofishin. Kana kuma suka yi awon gaba da kayan sawa, wato yunifom, da sauran abubuwan da ke cikin ofishin. Rahotanni na nuni da cewa ɓata garin sun ɗauki wannan mataki ne saboda yadda jami'an bijilantin suka hana su sakat, hakan da ya sanya suka yi gangami domin ɗaukar matakin daƙile yunƙurin ayyukan 'yan bijilantin da ke taimaka jami'an tsaro. A nasa ɓangaren, kwamandan da ke kula da ofishin bijilantin ɗin mai suna Abdullahi Hussaini ya bayyana takaicinsa da wannan al'amari, sai dai ya ce hakan ba zai kashe musu gwiwa ba wajen ci gaba da fatattakar ɓata garin a yankin. Abdullahi Hussaini ya kuma buƙaci masu ruwa da tsaki da su kawo musu ɗauki wajen gyara ofishin sakamakon lalacewa da ya yi domin ci gaba da ayyukansu na daƙile ayyukan ɓata gari a yankin. A baya-bayan nan labarin mace-macen mutane sanadiyar cin abinci mai guba ya tayar da hankalin al'umma, musamman a jihohin arewacin ƙasar nan. Cikin wata ɗaya an samu rahoton mutuwar kimanin mutum 21 a jihohin Sokoto, Zamfara, inda lamarin ya shafi iyalai guda uku. Hakan na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa mutane na komawa cin ganyayyaki da ba su saba amfani da su ba, sanadiyar matsin tattalin arziki. Mace-macen sun fara tayar da hankali ne bayan wasu iyalai su shida sun rasa rayukansu a jihar Sokoto bayan cin abinci da aka haɗa da rogo, da kuma zargin an yi amfani da gishirin ƙunshi a cikin miyar da suka ɗanɗana. Kwamishiniyar lafiya ta jihar Sokoto, Hajiya Hadiza, ta shaida wa shirin Duniya Rumfar Kara cewa da na suka himmatu wajen daƙile wannan al'amari tare da kai waɗanda suka kamu da wannan larura zuwa ga asibiti, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya da na aka yi jana'idarsu.
Sun yi tuwo a gidan, aka yi miya, ashe an sai gishirin lalle kuma akwai gishiri da magi fari. Kuskure ne aka samu saboda matar gidan wadda ta aje gishirin miya ba ita ta je ta magin miya ba ita ta je ta ɗauka ba, ta aiki ne a ɗauko mata magin miya fari da gishiri. Sai wadda ta aiki sai kuskure ta ɗauko gishirin lalle, da ta ɗauko ba a duba ba sai aka sa cikin miya aka yi miya da shi. Kuma kowa ya ci miya in ba shi mai gidan ba. Da ya loma ɗaya sai ya ga abincin ba zai ishe su ba, sai ya bar ma matar shi ya ce ta cinye. To bayan ta ci wannan abincin, duk mutane sun ci, kawai sai suka kamu da rashin lafiya, ciki yana ciwo, ana amai. Ba su zo nan Sokoto da wuri wuri ba, kuma ba a kira ni ba, ba a kuma kira duka ma'aikatan mu na nan Sokoto ba. Sai aka ɗauki wa'annan marasa lafiya aka kai su can wata asibiti ta Shagari. Suka kwana. Mu sai ran Asabar da safe aka gaya mini.
Kamar babu magungunan kashe guba a irin waɗannan asibitoci?
A'a, ba wai babu bane, ba a Tanade shi ba, saboda abin ya faɗo ne gishi, ko da aka ɗauko su sun riga sun jikkata. Don ita ma macen guda har an kai ta za a yi mata dialysis don kododinsa sun kasa. An yi ƙoƙari duk abin da za a iya a ceci rayuwarsu, bi Allah bai nufa ba ne kawai, ba a samu nasara ga ƙoƙarin yunkurin ceton su da aka yi ba ne.
To da fatan dai al'umma za a ƙara kula da duk abin da za a ci ko za a sha, domin kada a dinga yin abin nan na ɗa kwance uwa kwance. Su kuwa al'ummar da ke zaune a unguwar All Aviation da ke dab da shiga filin jirgin saman Malam Aminu Kano sun bayyana farin cikinsu game da matakin ma'aikatar gidaje da ci gaban birane ta tarayya da ta ce filin nan da ake takaddama mallakin gwamnatin tarayya ne. Wannan na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar kuma aka kawo wa shirin Duniya Rumfar Kara ta hannun jami'in tsare-tsare Isa Musa. Tunda fari da al'ummar yankin unguwar suna ƙoƙarin gina kwalabati da ruwa zai dinga shigewa, sai wasu mutane suka ce gurin hukumar KNUPDA ne ta mallaka musu, abin da ya sa al'ummar yankin suka yi biris da lamarin, ganin cewa idan an gine hanyar akwai barazanar ambaliyar ruwa a yankin. Sai dai guda daga cikin mazauna yankin wanda yi magana a madadin al'ummar unguwar, Alhaji Anas Dan Maliki, sun yi farin ciki ga wannan mataki da aka ɗauka na hana wannan gini akan magudanan ruwa.
To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kamar yadda kuke gani a gabanmu yanzu haka, ga takarda wadda hukumar tsarawa Federal Ministry of Housing and Urban Development, wadda take ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ta dawo mana da takardar da muka rubuta mata. Idan kuka tuna, a wancan zaman da muka yi da ku mun ce muku mun rubuta takarda har sun ba mu acknowledgement akan takardar da muka rubuta musu. To yanzu sun aiko mana da takarda, ga kwafi ɗinta, ga tasawira ta map kenan ake cewa ko ta unguwar wadda kun ganta, gashi da hanyoyin nan guda biyu da dai inda duk yake mallakin su da rubutu gashi, za ku je ku karanta, rubutu ne na Turanci wanda suke tabbatarwa da cewa wannan gurin yana ƙarƙashin hurumin su, ba su da wani kuma magana da state government a baya ko a yanzu akan suna son su yi amfani da wannan wajen.
A ƙarshe Alhaji Anas Ɗan Maliki ya gode wa 'yan jaridu da shirin Duniya Rumfar Kara da ma wannan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan ƙoƙarin da suka yi wajen sanar da mahukunta halin da suke ciki, kuma gashi an kawo ɗauki domin daƙile wannan abu.
Saboda haka alhamdulillah muna yi wa Allah godiya, sannan ku kanku 'yan jaridu, goyon bayan da kuka ba mu na yaɗa wannan abun da jajircewa da kuka yi na sai gaskiya ta fito, wanda yana tabbatar muku wannan takardar ba mu kaɗai ba, hatta hukumar 'yan sanda da ita hukumar KNUPDA da take ikirarin wajenta ne, yana tabbatar muku sun samu wannan kwafin. So kun ga ba magana ba ce ta ƙarya ko ta yaudara ko ta son fin ƙarfi ko ta wani abu dai ta son zuciya. So magana ce ake ta al'umma, wanda kuma alhamdulillah gaskiya ta yi halinta. Sannan da ƙarshe ina jan hankali ga duk wanda yake ƙoƙarin irin wannan abin, to ya sani fa al'umma kanta ya waye yanzu. Ko da a ce hurumin state ne, akwai al'umma in ba sa son a yi musu abu, ballantana hanya ce ta wannan. So mutane su daina ɗaukar cewa wai akwai abin da ya faru a baya wai zai faru a yanzu. Gaskiya wannan abin fa ba zai yiwu ba. So alhamdulillah muna ƙara godiya dai, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan ina ƙara jan hankali cewa wanda suke yunƙurin ci gaba da gini a kusa da gurin nan ba a kan hanya ba, wanda yake tsakanin hanya da waɗannan guda biyun, to su kuka da kansu, domin a cikin wannan takardar an yi maganar su. Sannan mu ma hukumar unguwa muna nan, kwamitin unguwa za mu ci gaba da ɗaukan mataki sai mun ga an tabbatar da adalci, an ajiye komai a gurbinsa, domin Kano ta yi kyau, al'umma kuma kada ambaliyar ruwa ta zo ta cutar da su.
To ai dama Hausawa sun ce komai aka sanya masa haƙuri zai zo ƙarshe. A yayin da ƙasashen duniya suke ƙoƙarin kawo tallafin maƙudan daloli domin tallafa al'ummar ƙasar nan da rage raɗaɗin rayuwar da suke ciki. Tuni ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya sanar da cewa Najeriya za ta samu dala miliyan 27 a wani ɓangare na tallafin dalar Amurka miliyan 536 da gwamnatin Amurka za ta baiwa ƙasashen Afirka ta Kudu. Lamarin da ake zargin cewa wannan tallafi baya sauka zuwa ƙasa, musamman idan aka ce an kawo waɗannan maƙudan daloli zuwa ƙasa Najeriya domin a tallafa wa al'ummar. Hauwa Umar Tela tana da ci gaban wannan labari.
Wannan tallafin wani ɓangare ne na ƙudurin Amurka na isar da muhimmin taimakon tallafawa rayuwar al'umma masu rauni a faɗin nahiyar Afirka. Jakadan Amurka a Najeriya, Richard Mills, ya bayyana muhimmancin sabon tallafin, inda ya ce wannan taimakon zai kawo sauyi sosai a rayuwar waɗanda suka fi buƙata a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka kan tsaron fararen hula da dimokuraɗiyya da kare haƙƙoƙin ɗan adam, Uzra Zeya ne ya ƙaddamar da shirin tallafin a hukumance, inda hakan ya kawo jimillar taimakon jin ƙai da Amurka ke bayarwa ga yankin kudu da hamadar Sahara a shekarar kasafin kuɗi ta 2024 zuwa kusan dala biliyan 3.7. An yi shirin bayar da tallafin ne don magance buƙatu na gaggawa tsakanin mutane masu rauni a faɗin ƙasar nan, da suka haɗa da 'yan gudun hijira da suka tsere daga yaƙi da ta'addanci da masu neman mafaka, da 'yan gudun hijira a cikin gida da marasa galihu da sauran waɗanda rikici ya shafa. Comrade AA Haruna Ayagi ya yi wa shirin Duniya Rumfar Kara ƙarin haske cewa sun gaza gano a ina gizo yake saƙa, tallafin baya zuwa ga al'umma.
To game da wannan magana da kake na ana ba da tallafi, ƙasashen waje na yi, na gida na yi, amma abin baya isa ga hannun wanda ya kamata ya isa, wato shine talaka. Abin da yake janyo haka abu biyu ne zuwa uku. Na farko, 'yan siyasa har yanzu ba su yadda sun aminta ba su kaɗai ne mutane a cikin al'umma ba. Daga lokacin da ka zaɓe su suka tafi, to abin da suke waiwaya su kalla, waye ya bani ƙuri'a, su waye suka taimakan, su waye suka tallafan na je inda na je, to duk abin da zai taho in dai za a haɗa da su su bayar, to iya wa'annan mutanen za su bawa, su ma na kusa da su. Za su ba wanda ba zai zage su ba, za su ba wanda zai zage su, za su ba wanda baya ganin mutuncinsu ko kimarsu. Burinsu, tunaninsu, in sun dawo neman wata ƙuri'ar za su kuma samun damar da suke so su samu. Ba su ɗauki ragowar mutanen da ko 'yan ƙungiyoyi ko waɗanda ba sa ma ƙungiyoyi mutane ba. Wa'anda suka ɗauka waɗanda suke yawan jinsu a rediyo, waɗanda suke yawan ƙoƙarin tono musu asiri, waɗanda suke yawan gabatar da kansu a gare su a matsayin masoya ta rediyo, to su suka fi bawa wannan tallafi. Domin za ka ga wata kyautar kwata-kwata bata dace a yi wa ma wanda ya kamata a yi wa kyautar ba. In ka kalli kyautar sai ka ga inda kuɗin kyautar za a kaya za a siyar na wannan kyautar a raba wa talaka, talakan da za su amfana suna da yawa. Sai ka ga shi wanda aka yi wa kyautar me ya faɗakar da al'umma, me ya amfanar da al'umma, me al'umma suke amfana da shi.
Ayagi ya ƙara da cewa a matsayinsu na ƙungiyoyin kare ɗan adam ba sa jin daɗin kashe mu raba da ake yi da dukiyar mutanen ƙasar Najeriya.
Abubuwan da shugaban ƙasa ya yi ya iya yinsa, ya ba da kuɗi biliyan 57 haka ya ɗauka ya raba wa jihohin nan na Najeriya. Ga abinci da yake turowa tirela tirela, ga kayayyaki da ya ringa bayarwa, duk daga ƙarshe ba irin manyansa ake samu suna satar kayan suna ɓoyewa ba, domin ba don komai ba saboda ƙyashi da ƙeta da ƙuntata sun ƙi yadda al'umma su amfana da abu. Kuma abu na biyu da nake so ka kuma fahimta, su cutan ma a tsakaninsu su cuci kansu su cuci maƙotansu. Maƙoci dai darajarsa da kimarsa da kamalarsa, amma ba su aminta da an ba da kaya a ba al'umma su zo su ba ma iya maƙotansu ba, a'a sai dai kansu. Don haka wannan kuɗi da Amerika za ta bayar, za ta bayar ne da zimmar a ba wa talakawa, ba da zimma a ba wa gwamna ko sanata ko rep ko kuma State House of Assembly ba ko local government chairman. A'a, a ba wa talaka. To ta ina saƙon zai je? Ta hannun waɗannan mutane da lissafa ma. In su kuma su ne, wallahi ba za su kai wa talaka ba. Sai kowace jiha an yi wani kwamiti mai ƙarfi da zai ringa sa ido ga duk abin da aka turo shi daga federal gamman. Wannan kwamiti ya zama in mutum 10 ne, 'yan siyasa su biyu ne rak, takwas daga cikin al'umma suke. To wannan shine saƙon zai je inda ya kamata ya je. Amma in dai waɗannan za a ba wa su raba, to fa za su cinye. Su suka janyo aka yi wannan mummunan zanga-zanga.
Ko me al'umma za su ce a kan maƙudan kuɗaɗen da ake kawowa Najeriya domin tallafi, amma sauƙin da afuwar baya samuwa?
Sunana Abubakar Kwamanda Fage. A gaskiyar magana, wannan tallafi baya kaiwa ga talaka. Duba da kullum za ka ji ana cewa an ba da tallafi, an ba da tallafi, amma kai ba za ka gani a ƙasa ba. Alal misali, ko da wanda aka bawa ma kai ba za ka gani ba.
Sunana Aminu Muhammad Aliyu. Ni dai a matsayina na cikakken ɗan Najeriya kuma ɗan jihar Kano, a yanayin yadda na san gwamnatin Najeriya, gaskiya ina ganin saƙo dai na alkhairi shugabanninmu ba sa sada shiga talakan Najeriya. Saƙo dai na kuɗi, amma dai na san dai taliya lokacin zaɓe tana gudana.
To ai Hausawa sun ce ganin kifi a ruwa ba shine zaƙin miya ba.
Ƙarfin haƙuri da kawaici aka ce sai ɗan Najeriya. Masu sauraro, kada dai ku sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara kuke sauraro a daidai wannan lokaci daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu, kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya? Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci, kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke plot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
To barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka zuwa aminiyar ƙasar nan ta Najeriya, wato ƙasar Nijar, da a iya cewa duka san makal wajen auratayya da cinikayya, haɗi da zumunci da kuma tallafawa juna. A makon da ya gabata ne muka kawo muku labarin yadda ambaliyar ruwa ta lalata wasu muhimman gurare a ƙasar Nijar. Ruwa ya shafe ko ina, yanzu haka labarin da shirin Duniya Rumfar Kara ya samu, babbar gadar garin Yamai tana ka rawaito cewar ta karye, kuma matafiya da al'umma 'yan kasuwa sun tsaya cak suna cikin damuwa yayin da muka zanta da al'umma da suke shigewa.
Ka sakuna muna sa kasa ko duk na kirkise da ta fara da ruwa, muka kira ga matasa, kowa da kowa suka hito mu ta aiki sai ƙarfe 2. Bankin wannan aka kirma aka ce wajen pont deuxième pont ko wani kuma koma can. Don ka bayan wannan akwai matasa da muka sa su can suka koma, kuma yau da sa'a kuma mutane sun hito gafifi ga za su koma.
Ina so in koma, ba yau ba nake buƙatar in koma. Yanzu kuma hanya ta cire, kuma ni matsala ta ma matata ba ta jin daɗi. Ni da na zo yi sati, yanzu sati na biyu tun kafin ruwan su shigo nike nan ina neman kare wasu harakoki. Ban yi tsammaha ba hanya ta cire. Duk abin da aljihuna ni ya kare. Dubara ce yanzu nake dan shi nake so in tsere.
Da dai hukumomin ƙasar Nijar suka himmatu domin ganin cewar sun shawo kan wannan matsala a gyara wannan hanya ta shiga garin Yamai domin share hawayen al'ummar yankin da yake zuba na wahalar da suke fuskanta sakamakon ambaliyar ruwa.
Agadez, il y a eu d'abord une première coupure au niveau du PK 78. On a pu remettre ça en état.
Illa ce babba a ce ma babu wanda zai iya shigo Yamai. Kadiba fa communique na minister de transport ya huddo jawabi cewa hanya Yamai Kolo, hanya Yamai Walam, Yamai Filingué, Nyame Doso gaba ɗaya duka sun yanke. Gaba ɗaya babu tahiya, babu dawowa. Kenan zirga zirga na mutane, wani cikin tahiyan nan ne yake neman abincin shi, wani sai ya tayi ne zai samu abincin shi.
To wannan kenan. Idan shirin namu ya leƙa zuwa kotu kuwa, za a ji cewar kotun majistiri mai lamba 47 ta aike da wani mai suna Ahmad Alhassan da ake zarginsa da laifin shiga ta laifi da cinna wuta a wata makaranta. Tun da fari dai ana zarginsa da cinna wuta a makarantar Sayyada.
Sayyada Zainabu da ke Tudun Maliki da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai gabatar da ƙara a kotun mai lamba 47, Muhammad Robson Jani, ya yi roƙo da a karanta masa ƙunshin zargin da ake masa. Mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan nan take ta umarni ga jami'in kotun Awal Abdullahi ya karanta masa ƙunshin zargin da shiga ta laifi da cinna wuta wanda ya janyo asarar dukiya mai ƙimar kuɗi naira miliyan 21, wanda ake zargi ya misalta zargin. Sai dai mai shari'ar ta yi umarni da a tura shi gidan ajiya da gyaran hali zuwa ranar 5 ga watan gobe domin ci gaba da shari'ar. Mai makarantar Hajiya Aisha Talle bayan kammala zaman kotun ta ce makarantar ana yin ta ne domin bayar da gudunmawarta ga ci gaban addinin Musulunci da hadda Alƙur'ani.
Wani makaranta kuma ka san makaranta na gini ta da sunan Allah Ubangiji da ta taimakon mutane ne da taimakon yaran gari a nan. Na yi generation, na yi producing generation ya fi 25. Akwai likitoci ne, akwai malamai, akwai komai, akwai ina. Malamai wannan na yi training nasu sun ji sun aiko a makarantu a shan, alhamdulillah kowa yana yaban su. In an zo an shi daga Asayida shi, alhamdulillah suna da training Asayida. Kuma I'm very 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 happy about it. Ya zama mishi sadaka jariya. An zo an ƙone ta. An ƙone duk kaya wannan na tara ta through the years. To shine abu shekara 35 ina gari ko duk abun nake da shi na sashi a wannan wuri. An rufe ta, na ina neman taimako yanzu. An zo an ƙone ta, ina buƙata. Mutane masu milki a gari da sarki da gwamna da mutane wannan suna kula da education, a duba wannan makaranta da idon basira, a duba ta.
Lauyan da ke kare ta, Barista Murtala Aliyu, ya ce suna roƙon kotu ta yanke wa wanda ake zargi hukunci bisa ƙa'idar doka.
An yi ƙeta kuma an cinna wa makarantar ta wuta. Abin da ya salwanta a sanadiyar wannan gobara da aka sa shine aka estimating ɗinsa a matsayin miliyan 20 har da wani abu. Saboda makaranta ce wanda da kayanta makaranta, kujeru, littattafai, menene da sauransu, shine ya kawo har aka yi wannan kiyasin menene da sauransu. So kuma yaro ne, sata aka je aka yi mata sata, aka bayan an gama sata kuma aka cinna ma building ɗin wuta.
Yanzu gurin ma
Gurin ya ƙone gaba ɗaya to the extent cewa ɗakin ɗin da aka yi ma ya fara ɓamɓarowa, ana ganin ma rodin da aka sa abin nan.
Sai dai duk ƙoƙarin da shirin Duniya Rumfar Kara ya yi domin jin ta bakin wannan matashi, ya yi gum da bakinsa ba tare da mun naɗi ko da a cikin muryar tasa ba. Yayin da muka kawo muku labarin yadda ake zargin wani mutum mai suna Mansur da sanadiyar wata yarinya ƙarama, har ma kuma aka ce mahukunta sun gabatar da bincike a kansa, za a miƙa shi kotu, kuma gwamnatin jihar Kano ta ce za ta bi kadin wannan yarinya. To sai dai a yau kotu da take zamanta a Noman Salan ta aike da Maniru mai kemis da ake zarginsa da yin ba daidai ba ga yarinyar 'yar shekara 9 mai suna Rumaisa Sadiq, wadda hakan ya sanadiyar ajalinta, zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya ya je ya ci gabza. Kan wannan batu ne lauyan wanda suke ƙara, Barista Badamasi Suleiman Gandu, ya yi ƙarin haske kan halin da suke ciki.
Ita dai Rumaisa an mata kisan gilla ne ya sanadiyar mutuwarta. Yayin da 'yan sanda suke bincike, sai wani mai suna Lurwanu da waɗansu suka yi ƙoƙarin juyar da tuhuma a kan shi wanda ake tuhuma zuwa ga iyayen ita wannan marigayiya. So amma cikin taimakon Allah an daƙile wannan yunƙuri nasu, wanda a wannan gaɓar dole ne mu jinjina hukumar 'yan sanda bisa namijin ƙoƙari wurin tabbatar da gaskiya da adalci. To daga baya kuma muka samu labarin su dai sun ƙara ɓulla a asibitin Murtala domin yunƙurin lalata binciken 'yan sanda, musamman shi wanda ake tuhuma Maniri Mai Kemis jami'in lafiya ne, shi kuma mahaifin ita wannan yarinyar sana'ar walda yake. Muna kyautatawa hukumar asibiti zato za su yi bincike kuma za su ba da rahoto na gaskiya da adalci, wanda muna maraba da haka. Amma idan dai akasin haka ya kasance, to haƙiƙanin gaskiya za mu ƙalubalanci shi wannan rahoto a inda ya cancanta domin tabbatar da gaskiya ga adalci ga ita wannan marigayiya.
An dai ɗage zaman shari'a zuwa ranar 1 ga watan Satumba shekarar 2024 domin sake saurarar ƙarar da kuma bibiyar abin da ya aikata na cin amana. To Allah ya kai mu wannan rana domin jin abu na gaba Ku dai kawai masu sauraro a dinga bibiyar shirin namu domin sansano muku abin da kotu ta yi. Yanzu za mu je ga wasu saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana tare da Maryam Shafi'u Sabaru.
Saƙonmu na farko cewa yake, Allah yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, amin. Saƙo daga Rabi'u mai jarida Ƙofar Wambai. Shi ko wannan saƙo cewa yake, gaskiya shawarar da aka bamu, mu ringa addu'o'i ya ja hankali na, Allah ya sa mu cika da imani, daga Harisa Abdulrahman Durmawa Bebeji. Marasa lafiya Allah ya baku lafiya, amin. Saƙo daga Sayyida Ummita Awwal Sharifai. Salam shirin Duniya Rumfar Kara, ai mana kira ga gwamnatin Kano ta kawo mana ɗaukin hanyoyinmu da ke garin Gayawa, titin Badaru, titin Agantasa, titin Jaba zuwa 'yan Masara. Sako daga Abubakar Abdullahi Walli Gayawa. Za mu karkare shirin da saƙonnin fatan alkhairi, inda saƙon farko ya fito daga Hajiya Kubura Abubakar Bichi, da saƙon Malam Idi Mai Zuma Fagen Kawo, da saƙon Ado Doka Ƙoƙi. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi da shirin Duniya Rumfar Kara.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurkan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964. Duniyar Farkara. Duka-duka da wannan za mu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku. Mubarak Ibrahim Mandawari, Humaira Tijjani Abdulkadir, Maryam Shafi'u Sabaru, Hauwa Umar Tela, Binta Abba Ya Kasai, Zainab Ibrahim Bagwanje, har ma da Hassan Abdu Mai Bulawus, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma da gabatar nake cewa Allah ya ji shema khairan, na barku kalau, sai kun sake jina.